والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Juma'a 11 ga watan 1, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, daidai da 26 ga watan 6, miladiya ta 2026. Ci gaban karatu wannan littafin namu na Mi'ata Su'alin wa Jawab fil Aqidatul Islamiyya. Gabanin zakuwar liman, inda za mu tashi su'al na 84, wanda shi ne darasinmu na 36 a cikin wannan littafin na Mi'ata Su'alin wa Jawabin fil Aqidatul Islamiyya. Idan ban manta ba, muna cikin bayani, Mallam ya mana bayani game da hukuncin wanda ya ce Alƙur'ani halitta ne. Cewa duk wanda ya ce Alƙur'ani halitta ne, to wannan kafiri ne, kuma babban kafirci wanda yake hitar da mutum daga musulunci gaba ɗaya, saboda Alƙur'ani maganar Allah ce. Haka ma wanda ya ce wani abu daga cikin siffofin Allah halitta ce, to shi ma kafirin murtaddun, shi ma kafiri ne, ya yi ridda daga musulunci. Sai mallam ce su'al: hal sifatul kalami zatiyya aw fi'liyya? Cewa daga cikin siffofin Allah akwai alkalam. Da haka Alƙur'ani sai aka ce huwa kalamullah, Alƙur'ani maganar Allah ce. To shin ita siffa ta magana siffa ce zatiyya, siffa ce ta zati na Allah, aw fi'liyya, ko kuma siffa ce ta aiki na Allah madaukakin sarki? Mallam ya ce jawab, amsa: amma bi'tibari ta'alluq sifatil kalami bi dhati Allah azza wa jalla wa ittisafihi ta'ala biha, fa min sifati dhati. Mallam ya ce wa amma bi'tibari ta'alluq sifatil kalam, amma ta hanyar lura da alaƙa ko kuma ratayuwa ta sifa ta magana bi zati Allahi azza wa jalla, da zatin Allah mai girma da buwaya, wattisafihi ta'ala biha, da siffantuwar Allah da wannan siffar ta magana, to sai a ce Alƙur'ani ko kuma a maganar Allah famin sifati zatihi, tana daga cikin siffofi na zati na Allah madaukakin sarki. Kenan maganar Allah sifa ce ta zati na Allah madaukakin sarki. Ka ilmihi ta'ala, kamar ilimin Allah madaukakin sarki. Ilimin Allah sifa ce ta mi? Ta zatin Allah madaukakin sarki. Shi ma maganar Allah sifa ce ta zati na Allah madaukakin sarki. Bal huwa min ilmihi, kai shi Alqur'ani ko maganar Allah min ilmihi, tana daga cikin ilimin Allah. Wa anzalahu, kuma Allah ya saukar da Alqur'ani ne bi ilmihi, da ilimin shi. Wa huwa a'lam, kuma Allah shine mafi sani, bima yunazzil, ko kuma bima yunzal aw bima yunazzil. Allah shine mafi sani game da abin da ya saukar. Da haka Alqur'ani sifa ce ta wa Allah madaukakin sarki, ma'ana magana ce ta Allah madaukakin sarki. Ita kuma magana sifa ce ta mi? Ta zatin Allah mai girma da buwaya. Wa amma bi'tibari takallumihi bi mashi'atihi wa iradatihi fa sifatu fi'lin. Mallan ce amma ta hanyar lura da takallumihi, yin magana da Alqur'ani, bi mashi'atihi, cewa da mashi'ar Allah ne, wa iradatihi, da kuma irada, nuhi na Allah, fa sifatu fi'lin, to sai zama to sifa ce ta mi? Ta aiki. Idan aka lura da siffa ta magana, To siffa ce ta zati na Allah madaukakin sarki. Amma idan aka lura bi itibari takallumihi, ta hanyar lura da magana da Alƙur'ani, mutum ya karanta Alƙur'ani bi mashi'ati, da mashi'a ta Allah da irada ta Allah, fa sifatu fi'ilin, sai zamanto siffa ce ta aiki da Allah madaukakin sarki. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, idza arada Allah an yuhiya, idan Allah yana niyya yayi wahayi, bil amri, da wani al'amari, takallama bil wahyi, sai Allah yayi magana da wannan wahayi. Idan aka ce takallama bil wahyi, nan sai ya zamanto na kenan Alqur'ani ko kuma magana ta Allah ta zamanto bi sifatu fi'li, sanda Allah zai yi wahayi yayi umarni da wani al'amari, sai ya zamanto sifatu fi'ilin kenan daga cikin sifofi na Allah madaukakin sarki. Walidha kuma walihada, saboda haka, qala salafu salih, magabata na ƙwarai, Allah ya musu rahama, suka cewa fi sifatil kalami, game da siffa ta magana ta Allah madaukakin sarki, suka ce innaha sifatu dhatin wa fi'lin ma'an. Ita siffa ta magana ta Allah madaukakin sarki siffa ce ta zati na Allah da kuma aikin Allah tare. Kenan Alƙur'ani siffa ce ta zati na Allah, Alƙur'ani siffa ce ta magana ta Allah madaukakin sarki. Kenan maganar Allah sifatu zatin wa fi'lin ma'an, sifa ce ta zati na Allah da kuma aikin Allah tare. Fallahu subhana, domin Allah madaukakin sarki wanda sarki ya tabbatar masa, lam yazal, Allah ba zai gushe ba, Allah bai gushe ba, wala yazal, kuma Allah ba zai gushe ba, muttasifan bil kalam, za a siffanta Allah da magana. Azalan, tun can azal Allah bai gushe ba, siffa shi ce ta magana. Wala yazalu, kuma Allah ba zai gushe ba, muttasifan bil kalami, abin siffantawa ne da magana, azalan wa abadan, tun can azal kuma har abada. Duk lokacin da Allah yake son yayi magana zai yi ta, tun can azal kuma har abada. Daga suka ce siffa ce ta Allah. Shi kuma siffar Allah ta hemi ta sunayen Allah yawa, dan dukkanin aikin Allah yana tare da mi siffar Allah Maɗaukakin sarki. Shi kuma aikin Allah ba zai ƙare ba har ranar tashi alkiyama. Wa takallumuhu wa taklimuhu bi mashi'ati wa iradatihi, maganar Allah Maɗaukakin sarki, maganar da yake yi da mashi'ar shi da iradar shi. Fa yatakallamu idza sha'a mata sha'a, da haka Allah Maɗaukakin sarki yana magana idza sha, idan ya so, mata sha, a duk lokacin da Allah ya so. Bi kalamin, da maganar da yusmi'uhu man yasha, Allah zai ji yadda wannan maganar ga wanda ya so, wa kaifa sha, duk yadda Allah ya so. Wa kalamuhu, maganar Allah, sifatuhu, sifa ce ta Allah, la ghayata laha, wanda babu kai matuƙa gare ta, wala intiha, sannan maganar Allah ba za ta ƙare ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Allah ya ce qul, ka ce ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, law kana al-bahru, da gulaben duniya gaba ɗaya za su kasance, midadan, tawadiya ce, li kalimati rabbi, saboda a rubuta kalmomin Ubangiji na. Allah ya ce ka ce musu lanafidal bahru, da gulaben duniya gaba ɗaya sun ƙare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, gabanin kalmomin Ubangiji na su ƙare, walau ji'ina, Allah ya ce da za mu zo, bi mithlihi, da irin gulaben nan na duniya, madadan, da tawadiya wadda ta kai adadin gulaben duniya, bayan gulaben duniya sun ƙare, to ba za a iya rubuta kalmomin Ubangiji ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki koyaushe su magana zai yi, ko maganar da Allah zai ji yadda wannan maganar ga wanda ya so, duk yadda ya so.
Nan malla yana so ya nuna mana ita maganar Allah babu sanda za ta ƙarewa. A ce an cimma lokacin da Allah baya magana. Haka ma Allah yake cewa an walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Allah ya ce walau anna ma fil ardi, da a ce duk abin da a bayan ƙasa, min shajaratin, na itace, aqlamu, a mayar da su matsayin biyu, wal bahru, a ce gulaben duniya gaba ɗaya, ya mudduhu, su tawwadi yadda za a yi wannan rubutun, min ba'dihi, bayan gulaben duniya, a zo da wasu sab'atu abhurin, gulabe guda bakwai manya-manya, da a rubuce kalmomin Allah. Allah ya ce ma nafidat kalimatullah, waɗannan gulaben da waɗannan alƙalumma ɗin ba za su iya ƙarar da kalmomin Allah ba. A yi ta rubutu, a yi ta rubutu, to har gulaben gaba ɗaya su faƙe, a zo da wasu guda bakwai, ba za su iya rubuce kalmomin Allah ba. Kenan wa kalamuhu sifatuhu la ghayata lahu wa la intiha. Maganar Allah babu sadda za ta ƙare. Haka Allah yake cewa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimati wa huwa as-sami'ul alim. Allah ya ce kalmomin Ubangijinka sun cika, sidqan, da gaskiya, wa adlan, da adalci. Allah ya ce la mubaddila, babu canji, li kalimati, kalmomin Allah, wa huwa as-sami'ul alim. Allah mai ji ne, sannan kuma Allah masani ne. Da haka babu wani abu da zai iya canza waɗannan kalmomin na Allah Madaukakin Sarki a ce an cimma lokacin da Allah Madaukakin Sarki yanzu ba zai yi magana ba. Maganar Allah Madaukakin Sarki siffar Allah ce. Siffar Allah kuma ba ta da mi, ba ta da ƙarshe. Su'al na 85, malla ya ce su'al: man humul waqifatu wa ma hukmuhum? Wane ne ake ce ma alwaqifa, sannan kuma menene hukuncinsu? Ya an ga ce alwaqifa, su ne waɗanda ke cewa mu ba mu cewa Alƙur'ani maganar Allah ce, sannan kuma ba mu cewa halittar Allah ce. Su ne mi alwaqifa. Sai ce a mu mun tsaya tsakiya, ba mu cewa Alƙur'ani maganar Allah ce, sannan ba mu cewa Alƙur'ani halittar Allah ce. To irin masu waɗannan maganganun, menene hukuncinsu? Jawab, amsa: alwaqifatu humul ladhina yaquluna fil Qur'an, su ne waɗanda ke cewa game da Alƙur'ani, la naqulu, ba mu cewa, huwa kalamullah, Alƙur'ani maganar Allah ce, wala naqulu, kuma ba mu cewa, makhluqun, Alƙur'ani halitta ce. Suka ce ba mu cewa hakan. To irin waɗannan menene hukuncinsu? Qala al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Imam Ahmad, Allah ya mishi rahama, yake cewa man kana minhu, duk wanda ya kasance daga cikinsu, yuhsinul kalam, yana iya kyautatar da magana, ma'ana mai ilimi ne, ya faɗi irin wannan maganar, fa huwa jahmiyyun, to yana cikin masu biyar jahamiyya. Wa man kana la yuhsinuhu, wanda ya kasance bai iya kyautatar da magana, bal kana jahilan basitan, ya kasance tantagaryar jahili ne, fala tuqamu alaihi alhujjatu bil bayan wal burhan, to wannan hujja da bayani ba su tabbata a gare shi ba. Ma'ana shi bai san abin da a hujja ba, kuma bai da bayani game da cewa Alƙur'ani ba halittar Allah ba ce. To irin wannan ba a san mai da hujja. Fa in taba, amma in ya tuba, wa amana, yayi imani, bi annahu kalamullahi ta'ala, cewa Alƙur'ani magana ce ta Allah Madaukakin Sarki, ghairu makhluqin, Alƙur'ani ba halitta bane, to shikenan. Wa illa, in kuma bai tuba ba ya dawo, fa huwa sharrun min al-jahmiyya, To ƙarama 'yan Jahamiyya da shi, waɗanda ke cewa la naqulu huwa kalamullah wa la naqulu makhluqun, cewa su ba ce Alqur'ani maganar Allah ce, sannan ba ce Alqur'ani halittar Allah ce. Abin da yake a tabbace a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a shari'a, Alqur'ani maganar Allah ce, Alqur'ani ba halittar Allah ba ce. Sai wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina, bidhalika dana al-atqiya wa afsahu. ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا، ولا تقل القرآن خلقا قراءة فإن كلام الله باللفظ يوضح. Malla yake cewa kada ka ce Alƙur'ani halittar Allah ne, shine wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina, ka ce maganar mamallakinmu, maganar Allah maɗaukakin sarki ba halitta ba ce. Bizalika, da wannan aƙidan ne, dana al-atqiya, mawhijin tsoron Allah suka yi addini. Da haka idan ka ce Alƙur'ani halittar Allah ne, ko kuma ka tsaya su nemi alwaqifa, shine malla ce wala taku fil qur'ani bil waqf qailan. Kenan kada ka kasance game da Alqur'ani kana cikin waɗanda sun ce muna tsakiya, ba mu cewa halittar Allah ne, ba mu cewa maganar Allah ce. Yace kama qala atba'u li Jahmin, kamar yadda masu biyar Jahamiyya suka faɗi. To kai kada ka yadda ka yi ka ce haka nan, fa inna kalam Allah bil lafzi yudahu. Daka idan mutum ya tuba ya dawo shi kenan, in kuma bai tuba ba ya dawo daga cewa Alƙur'ani maganar Allah ce ba halittar Allah ba ce, ya riƙe wannan aƙidar, to fa huwa kafirun murtaddun, wannan kafiri ne kuma ya yi ridda. Allah ya kare. Su'al na 86, malla ce ma hukuman qala lafziyin bil qur'ani makhluqun? Menene hukuncin wanda ya ce lafazin Alƙur'ani halitta ne? Lafazin na Alƙur'ani halitta ne, menene hukuncin wanda ya faɗi wannan? Malla ya ce ji amsa hadhihi al-ibara, wannan ma'anar kace lafazin Alƙur'ani halitta ne, la yajuzu itlaquha nafyan wala ithbatan, baya halatta mutum ya sake ta nafiyan ta hanyar koriya, baya halatta ka ce a'a, lafazin ba halittar Allah ba ne, wala ithbatan, kuma ba halatta ka tabbatar ka ce lafazin halittar Allah ne. La'anna lafza, domin shi lafazin Alqur'ani, ma'ana mushtarikun bayna talaffuz, yana da ma'ana ta mi ya tarayya tsakanin furucin, allazi huwa fi'lul abdi, wanda furucin karanta Alqur'ana a ji lafazin na hitowa, wannan aiki ne nawa? Na bawa. Wa bainal malfuz bi, shi kuma abin da ake furuci da shi, allazi huwa alqur'ani, shine Alqur'ani. Kenan Alqur'ani mushtarikun, yayi tarayya tsakanin ma'ana zandami da lafazi. Sanda hake karanta Alqur'ani, lafazin da hake karanta wannan aiki ne nawa? Naka. Amma abin da hake karantawa fa, wanda hake hitowa da shi, shi kuma mena na Alqur'ani ne. Sai malla ya ce fa idza utliqa alqawlu bi khalqihi, idan an ka saki magana cewa a'a, Alqur'ani halittar Allah ne, to shamal al-ma'ana thani, ya kumshi wannan ma'anar ta biyu. Waraja ila qawl Jahamiyya, da haka ya koma zuwa ga maganar Jahamiyya, waɗanda suka ce ba mu cewa maganar Allah ce, sannan ba mu cewa halittar Allah ne. Wa idza qila, idan kuma aka ce ghairu makhluqin, Alqur'ani ba halitta ba ne, shamal al-ma'na al-awwal, yanzu ya kumshi ma'ana ta farko, alladhi huwa fi'lul abdi, wanda shine aikin bawa. Wa hadha min al-bid'i ittihadiyya, wannan na daga cikin bid'ar da an ka zo da ita sabuwa. Wa hadha qala ba'd salaf salih, saboda haka magabata na kirki, Allah ya shi musu rahama, suka cewa Wa man qala lafzin bil Qur'an makhluqun fa huwa jahmiyyun. Duk wanda ya ce lafazin Alqur'ani halitta ne, to dan jahmiyya ne. Wa man qala, shi kuma wanda ya ce ghairu makhluqin, lafazin Alqur'ani ba halitta ba ne, fa huwa mubtadi'un, to shi kuma wannan dan bid'a ne. Hadha mashhurun mutawatirun ala salaf salih, wannan haka aka samo daga magabata na kirki, manqulun an jama'atin minhum Ahmad bin Hanbal, Imam ahli sunnah wal jama'a. Kenan game da Alqur'ani, lafazin Alqur'ani sai dai ka tsaya ni tsakiya, bai halatta ka kore shi, kuma bai halatta ka yi mi ka tabbatar ka ce Alƙur'ani lafazin shi halitta ce ta wa Allah Maɗaukakin Sarki. Domin in ka ce kai tsaye cewa lafazin Alƙur'ani halitta ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, kenan ka yarda da Alƙur'ani mina nan halitta ce. In kuma ka kore, ka ce ba za ka tabbatar da lafazin na Alƙur'ani ba, to ƙarshe za ka kore mi maganar Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka sai ka tsaya tsaka tsakiya, kai baka kore ba, sannan kuma kai baka yi mi ba, baka tabbatar ba, amma aƙidar ka, ka tabbatar da Alƙur'ani maganar Allah ce, ka tabbatar da Alƙur'ani siffa ce ta wa Allah Maɗaukakin Sarki, ka yarda da cewa Alƙur'ani ba halitta ba ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ita ce aqida ta ahlus sunnati wal jama'a. Sai su'al na 87, ma dalilul imani bir rusul? Malla ya ce menene dalili na imani da manzannin Allah Maɗaukakin Sarki? Allah Maɗaukakin Sarki ya tura manzanni. Yin imani da manzannin nan ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, a rukunan imani guda shidda. To menene dalili akan yin imani da manzannin Allah gaba ɗaya? Imani da manzannin Allah ya tattara abubuwa guda biyu: yin imani da su ijmalan wa tafsila. Kai imani da manzannin Allah a dunkule, cewa Allah ya ce yana da mi manzanni. Sannan kai imani da manzannin Allah a tafsilan, su ne waɗanda sunan suka zo a cikin Alƙur'ani. Mallan ce jawab: adillatuhu kathira. Dalilai waɗanda ke nuni akan wajabcin yin imani da manzannin Allah dalilai ne masu yawa, min alkitabi was sunna, waɗanda sun zo a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Minha, na daga cikin qauluhu ta'ala, fadar Allah Maɗaukakin Sarki: innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina 'adhaban muhina. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa innal ladhina yakfuruna billah, lalle waɗanda suke kafirce ma Allah, wa rusulihi, sannan kuma suna kafirce manzannin Allah, wa yuriduna, suna nuhin, an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, su rarrabe tsakanin Allah da manzannin shi, wa yaquluna, suna cewa nu'minu bi ba'din, mun yi imani da sashen manzanni, wa nakfuru bi ba'din, mun kafirce masashe, ba mu yarda da wasu ba. Allah ya ce suna nihin su riƙi wata hanya tsakanin haka, su yi imani da wasu manzanni, su kafirce ma wasu manzanni. Allah ya ce to masu wannan aƙida, ula'ika humul kafiruna haqqan, waɗannan su ne kafirai na gaskiya, su ne tsintsar kafirai. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Allah ya ce mun yi tanadin azaban muhina, azaba ta walakanci, lil kafirin, ga waɗanda suka kafirai. Da haka idan ka yi imani da wani manzo, ba ka yi imani da wani ba, to imanin ka da wancan manzon ya rushe. Allah madaukakin sarki ya ce ula'ika humul kafiruna haqqan. Da haka ka yi imani da manzanni, ka yarda da Annabi Musa, ka yarda da Annabi Isa alaihi wassalatu wassalam, amma baka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to imanin ka da Annabi Musa ya rushe, imanin ka da Annabi Isa ya rushe.
Sunanka kafiri. Ula'ika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Allah ya ce, wallazina amanu billah, waɗanda suka yi imani da Allah, wa rusulihi, suka yi imani da manzannin Allah, wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su rarrabe ba tsakanin mutum ɗaya daga cikin manzanni, duk sun yi imani da su. Allah ya ce, ula'ika sawfa yu'tihim ujurahum, waɗancan da sannu Allah zai ba su ladar da ke ciki a ranar tashin alƙiyama. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, amantu billahi wa rusulihi, na yi imani da Allah, wa rusulihi, sannan na yi imani da manzannin Allah madaukakin sarki. Da haka wajibi ne mutum ya yi imani da manzannin Allah gaba ɗaya. Su'al na 88, ma ma'anar imanu bir rusul? To menene ma'anar yin imani da manzannin Allah? Jawab: huwa tasdiqul jazim, shine gaskantawa kai tsaye, ka yadda a cikin zuciyarka, bi anna Allah ta'ala ba'atha fi kulli ummatin rasula, cewa Allah madaukakin sarki ya aiko manzo a cikin kowace al'umma, kuma wannan manzon Allah ya turo shi ne minhum, daga cikin su. Allah ya ce, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa mun aiko manzo a cikin kowace al'umma. Da haka wannan al'ummar Allah yana tura manzo ne ami a cikinsu. Wannan manzon kuma Allah yana turo shi ne bilisani qaumihi, da harshen mi mutanen shi, wanda zai kirayi zuwa ga addinin Allah madaukakin sarki. Yad'uhum, wanda wannan manzon yana kiran su ne ila ibadatillahi wahda, zuwa ga su bauta ma Allah shi kadai, wal kufru bima yu'badu min dunihi, su kafirce ma duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Shine wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula, mu aiko manzo a cikin kowace al'umma, an i'budu Allah, yana cewa ku bauta ma Allah, wajtanibu taghut, sannan ku nisanci taghut. Wa anna jami'ahum, lalle dukkanin manzannin Allah gaba ɗaya, sadiquna, masu gaskiya ne, musaddiquna, abin gaskantawa, baruna, masu yin da'a ne da biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, rashiduna, sannan kuma shiryayyu ne, kiramun, masu karimci ne, barara, sannan masu da'a da biyayya ga Allah, atqiya, dukkanin manzannin Allah mahujin tsoron Allah ne, amana, sannan dukkanin manzannin Allah amintattu ne, hudatun, dukkanin manzannin Allah shiryayyu ne, muhtaduna, masu shiryarwa. Wa bil barahini zahira, dukkanin manzannin Allah sun zo da hujjoji bayyanannu, wal ayatil bahira, sun zo da ayoyi shahararru, min rabbihim, daga wajen ubangijinsu, mu'ayyaduna, sannan abin ƙarfafarwa ne daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kowane manzo ya zo da hujja bayyananna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Alƙur'ani. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da mi hujjoji bayyanannu. Wa yubri'u al-akmaha wal abrasa wa yuhyi al-mauta bi idhnillah. Dukkanin waɗannan hujjojin Allah yana bakka ma annabawa su, Allah ya ƙarfafa da su don mutane su san cewa waɗannan ɗan saƙo ne daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wa annahum ballaghu jami'a ma arsalahum Allah bihi, lalle dukkanin manzanni sun isar da abin da Allah ya turo su da shi, lam yaktumu, ba su ɓoye komi ba, wa lam yughayyiru, ba su canza komi ba, wa lam yazidu fihi min indi anfusihim harfan, ba su ƙara harafi ko ɗaya ba daga wajen kawunansu. Da haka yake cewa da suka ce, ya manzo Allah, ka zo mu da wani alƙur'ani ko kuma ka canza wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi ba aiki ne ba ne. Walam yanqusu, dukkanin manzanni ba su rage komi ba, ba su ƙara komi ba, sannan ba su rage komi ba. Fa hal ala rusuli illa al balagul mubin. Shin akwai abin da akan manzanni? Babu abin da akan manzanni illa al balagul mubin, face isarwa bayyananna.
Wa annahum kan kulluhum, dukkanin manzanni gaba ɗaya, kanu alal haqqil mubin, sun kasance akan gaskiya bayyananna. Wa anna Allah ta'ala ittakhadha Ibrahim khalila, Allah madaukakin sarki ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Wattakhadha Allah Ibrahim khalila, wattakhadha Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam khalila. Haka ma Allah ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wa sallam a matsayin khalil. Inna Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya riƙe ni matsayin khalil kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Wa kallama Musa taklima, Allah madaukakin sarki ya yi magana da Annabi Musa magana. Wa rafa Idris makanan aliyya, Allah madaukakin sarki ya daga Annabi Idris, Allah ya bashi matsayi wanda yake maɗaukaki. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, sannan ka yadda cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawan Allah ne, ka yadda da cewa manzon Allah ne, ka yadda da cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haƙiƙa waɗanda suka ce Allah uku ne sun kafirta, waɗanda suka ce Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkanin sun kafirta. Allah ya ce mal masihu ibn Maryam illa rasul. Isa ɗan Maryam ba kowa ba ne face manzanni ne, manzanni sun wuce gabanin shi. Da ka yarda da cewa Annabi Isa bawan Allah ne, ka yarda da Annabi Isa manzon Allah ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Sannan kalma ce ta Allah da ya jiha zuwa ga Maryam. Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya halicce shi da uwa ku akwai uba? Annabi Isa akwai uba? Babu uba. To kenan akwai midi har yanzu? Uwa. Babu uba. Annabi Adam wa akwai uwa, akwai uba. Kenan in bauta na wacan cancanta bauta mai kenan Annabi Adam, ba Annabi Isa ba. Da haka Allah ya ce inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ya ce misalan wa Isa inda Allahi, a wajen Allah, ka mathali Adam, kan misalin Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, shi Annabi Adam Allah ya halicce shi da mi? Da turbaya. Thumma qala lahu kun fayakun, Allah ya ce mai kasance, ya kasance. Shi ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kalma ce ta Allah da ya jifa zuwa ga Maryam. Ai Allah ya ce mai ya kun fayakun, haka Allah ya ce. Sai Annabi Isa ya kasance kamar yadda ya ce ma Annabi Adam kun fayakun, shi ma ya kasance. Da haka duk ɗaya ne. Da haka ka yadda aqidar ka cewa Annabi Isa bawan Allah ne, Annabi Isa manzon Allah ne. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila, sai ce mi inni rasulullahi ilaikum musaddiqa, cewa ni wa manzon Allah ne zuwa gare ku. Kenan Annabi Isa ya tabbata mana manzon Allah ne. Wa ruhun min, sannan ruhi ne daga wajen Allah. Wa anna Allah faddala ba'dahum ala ba'd, lalle Allah ya fifitar da sashen su akan sashe.